نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan yini na Juma'a, Juma'a ta cikin watan Rabiul Awwal, watan da aka haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah, muna cikin watan Rabiul Awwal, watan da musulman duniya wato suke da sa ido a kansa, saboda wata ne wanda aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Musulmai kowa ya kama abin da zai yi da nuna domin nuna farin ciki ga haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kowa yana zaɓen abin da zai yi domin nuna farin cikinsa. To amma menene hakikanin son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Wannan shine abin da ya kamata mu sani. Abin da ka zaba ko na zaba ko ya zaba ko ta zaba ba lalle ne ya zama shine nuna soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Menene Allah ya zaba mana a matsayin idan mun yi shi ya nuna muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Abin da ya kamata mu sani kenan yan uwa, ba abin da ni na zaba ma kaina ko ka zaba ma kanka ko ya zaba ma kansa ko ta zaba ma kanta ba. Menene Allah ya zaba mana domin nuna soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Nuna soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ibada ce, ibada ce. Yanda ka san za ka yi sallah, aka nuna maka yadda za ka yi sallah, to haka aka nuna maka haƙuƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To da ka ba da ka za mu yi ba, ba da ka za mu yi abubuwan da za mu nuna na son manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shari'a za mu duba mu gani me shari'a ta ce mu yi domin nuna soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa masu girma, abu na farko shine don me ake son Annabi sallallahu alaihi wasallama? Ana son Annabi ne sallallahu alaihi wasallama domin saboda son Allah, saboda son Allah. Shine wanda Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya bashi wato application na shiga gidan aljanna. Duk wanda yake su shiga aljanna to ba zai samu takarda da zai cike ya samu daman a ɗauke shi ya shiga gidan aljanna ba sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun san ko gurin aiki ne, a wajen neman aiki za a gaya maka ga original application ko wanda za ka yi a ɗauke ka aiki. Akwai waɗanda suke ba na gaskiya ba, suna nan barjak suna yawo. To duk mutumin da yake son shiga aljanna, Allah ya danka abun a hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kadai shine wakilin Allah a bayan ƙasa wanda zai ce maka ga abin da za ka yi ka shiga aljanna. Amma duk wanda ba shi ba, to sai dai ka shiga rudu. Shi kadai bai da kishiya wajen wannan aikin, aikin nasa ne gaba ɗaya. Shi Allah ya dangawa, shi yake da takardun a hannunsa, Shi ke da duk wata dama a hannunsa. Allah maɗaukaki subhanahu wataala ya ba shi alfarma har yana cewa duk mutumin da ya bauta ma Allah ba da yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa ba, Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka dole ne mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda son sa shine zai sa Allah ya so mu. Wannan aya ce ta Alqur'ani, aya ta 31 a cikin suratu Ali Imrana. Allah maɗaukaki yana cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Qul, kace musu, wa ya bashi umarni? Allah. Allah ne bashi umarni ya ce gaya mana inda gaske ne muna son Allah to mu bi shi, shine zai nuna mana abin da za mu yi Allah ya so mu. Muna fahimtar wannan magana? Duk mutumin da yake son Allah, yake son Allah ya sa shi aljanna, yake son Allah ya raba shi da azaba, to ya je gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine zai gaya mana ga abin da zaka yi Allah ya soka har ya baka aljanna. Kun ga ashe dole a nan mun samu abu guda biyu. Na farko, muna son sa saboda shi Allah ya zaɓa ya aiko, kuma muna son sa saboda duk wata dama ta samun aljanna a hannunsa take, a hannunsa take. Sannan abu na uku, menene soyayya din? Idan ka ce kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce alama ce za ta nuna kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Alama ita ce biyayya. Biyayya. Idan matarka ta ce tana son ka, mece ce alama? Ta bi umarninka ko? Eh, ta yi abin da kake so a cikin gida, ta bar me abin da baka so. Tana son ka kenan ko ba ta son ka? Amma ta iya rangada waƙa ta ce mai gida ina son ka, amma ba kai saka mata umarni ta bi ba, ba kai saka sa mata doka ba ta karya ba, amma za ta maka waƙa ta waƙe ka ta ce mai gida ina son ka. Wacce ce soyayya ta gaskiya? Ta farko ko ta biyu? Ta farko. To saboda haka idan mun ce muna son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shin waƙa ya kamata mu zo mu yi ta biki ko kuma biyayya za mu yi masa? Hakan wannan shi ma Allah ya gaya mana. Saboda haka mu masa biyayya shine ko da mu fito a bakin mu mun ce muna son manzon Allah ba, jikinmu ya nuna, aikinmu ya nuna. Wani a suturarsa kawai za ka gane cewa wannan yana son manzon Allah kuma yana binsa. Haka ne? A suturarsa kawai. Wani a maganarsa za ka gane lallai wannan yana son manzon Allah sun sama ko yana binsa. Ba sai ya fito ya gaya maka da baki ina son sa ba, a aikace. To wannan shine abin da ake so mu nuna muna son sa a aikace, mu nuna muna bin sa a aikace. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya faɗi wata aya mai ban tsoro, ya ce man ya'sillaha wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidan fiha. Duk wanda ya saba ma Allah da manzansa, to wannan zai shiga wuta. To kun ga dole ne mu so Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam domin ya nuna mana hanyar da za mu bi mu kai ga Allah subhanahu wata'ala. ‘Yan uwa masu girma, lallai ne biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce hanya ƙwaya ɗaya ta samun shiga gidan aljanna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce Dukkan ku za ku shiga gidan aljanna sai wanda baya so. Dukkan ku musulmai za ku shiga gidan aljanna sai wanda baya so. Na samu wanda baya so? Ba za samu ba. Sai sahabbai suka tambaya suka ce, amma idan Allah, to wane ne ce baya son aljanna? Yace to wanda ya bi shi ya ce yana son aljanna kenan. Wanda kuma ya saba masa ya fanɗare baya ɗauka daga gare shi, zarafinsa yake yi, to wannan ya nuna kenan baya son shiga aljanna, baya son shiga aljanna. Kun gani abubuwa suna ƙara fitowa. A ce lallai in kana son manzon Allah sallallahu sama, to shine a ga kana biyayya a gare shi, kana biyayya a gare shi, kana girmama shi, kana girmama maganarsa. Wannan ita ce alama ta kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma son nashi ibada ne, son nashi ibada ne. Zamanto duk abin da za ka yi sai ka tuntuɓe shi. Allah Maɗaukaki ya yi gargaɗi, ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. Yace akwai wanda kuka imani, kar ku gabatar da wani aiki tun kafin Allah ya ce muku ga yanda za ku yi. Ha? Kar ku gabatar da wani aiki tun kafin manzon Allah sama ce muku ga yanda za a yi. Kawai kai ka kama ka je ka yi yanda ka ga dama. Allah ya ce kakkai wannan, kakkai garaje, ka dakata. Me kake so ka yi? To ka tsaya ka tambaya ka ji ya Allah ya ce ka yi. Me kake so ka yi? To ka tambaya ka ji yaya jakadansa sallallahu alaihi wasallama ya ce ka yi. Idan ka yi bayan da su biyun nan suka faɗa ba, ko Allah ya faɗa da kansa ya ce ga yanda za ka yi, ko ya sa manzon Allah sama ya faɗa da kansa, ya faɗa maka ga yanda za ka yi, to in ka bar su kai gaban kanka, Allah ya ce ba zai karɓa ba, ba zai karɓa ba. Man amila amalan laysa alai amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aiki ba yanda muka ce masa ba, to za a maida mishi kayan shi, za a maida mana. Muna lura da yanda ake bin manzon Allah ko? Saboda haka kar ka yi wani abu da sunan addini. In dai da sunan addini ne, to kar ka yi sai yanda manzon Allah sallama ya ce maka yi. Amma abu ne ba da sunan addini ba, kana iya yin yanda ka ga dama, amma da sunan addini sai an gaya maka. Yanzu za ka yi wankan juma'a, ai kaga akwai inda aka gaya maka ko? Amma za ka wanka da sabulu ba, da yake ba addini ba ne, tsafta ce. Akwai wanda ya sa baki ce ka wanke jikinka so biyar, ka sa sabulu so biyar, kaga ba kowa ya shiru. An za ka ci abinci, akwai inda aka ce maka adadin loman da za ka ci, kaga babu, da yake ba addini ba ne ai. Amma duk abin da yake addini ne, alwala yanzu da yake addini ne, ba a ce ma ka sa kafa ko ka ta wankewa ba, sai aka ce ka wanke so nawa? So uku. Haka sai kana kirgawa kenan, na wanke so ɗaya, na wanke so biyu, na wanke so uku. In kai ta wankewa ba lissafi, za a karɓa? Ba za a karɓa ba. Duk wanda zai alwala kawai sa kafa a famfo ya ta wankewa, alwalarsa ba ta yi ba. Saboda manzo Allah so uku ya ce, sai kana girgawa, ka sa kafa ka wanke ɗaya, ka wanke biyu, ka wanke uku. Addini ne, mu kiyaye da wannan. Saboda haka kuma wajibi ne mu girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zai nuna girmama shi, Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala Ya jarrabi wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin mutanen nan ne da ba sa iya magana a hankali, yana ɗaga murya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi. Allah ya sa doka ya ce ku daina, an ba ku daina ba zan ɓata aikin kun ji Allah subhanahu wataala. Wane mutum sallallahu alaihi wasallam. In kana ɗaga murya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam baka daina ba, Allah ya ce zai ɓata aikinka. Kun ga yadda ake so a girmama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Imamuna Malik a garin Madina baya tafiya da takalmi in ba wannan ake zai shiga ba, baya yawo a garin Madina da takalmi. Aka ce me yasa? Yace ƙasar da manzo Allah yake kwance in taka da takalmi lala lala. Ba Allah ne ce sai an yi haka ba ko? Amma shi yana ganin me zai yi, ba zai iya taka ƙasa manzo Allah na kwance a gurin ba. Saboda haka ana son a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana son a girmama maganganunsa. Sahabbai radiyallahu anhu sun girmama maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani sahabi da aka roto ranar Juma'a, manzon Allah sallallahu yana huduba, zai shigo masallaci, masallaci ya cika, ana ta ƙoƙarin shigowa. Annabi ya ce ku daina tsallaka kafaɗan wasu, kowa ya zauna inda yake. An ce wannan sahabi kafarsa ɗaya na cikin masallaci, ɗaya na waje, sai zauna a haka. Saboda manzo Allah ce kowa ya zauna a inda yake. To yana ganin in shigo da kafar ɗaya ta shigo masallaci ya saba ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ƙara mata daraja. Saboda haka sai zauna a haka. Sai da manzo Allah ce kai kuma yake bakin ƙofa, ya ce a haka ka ba da umarni, ina a haka. Yace to ka shigo. Sannan ya ɗago ɗaya kafar ya shigo da ita. Wannan ba shine tsananin biyayya ga manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Eh, haka ake girmama maganganunsa. In ai magana yanda ake girmama, ko hadisi yake karantawa magana manzon Allah sallallahu alaihi, ka dinga jin kaman ga annabin sallallahu alaihi wasallam yake fa shi yake faɗa. Imamu na Malik bin Anas rahimahullah, babban malamin Madina, yana karantar da hadisi manzon Allah sama, yana zaune ya karantar da hadisi, kuma idan zai karantar da hadisi sai yayi wanka, yayi alwala, ya sa kaya masu kyau, ya sa turare, sannan ya ce a siffar da zan, yana duba siffar da zai fito kafin ya karanta maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya duba siffar da zai fito, ba a yaga yaga ya kamata karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu jami'in gwamnati da zai wakilci gwamna ko shugaban kasa ya je karanta jawabin gwamna ko shugaban kasa, yana fita da Dauda? Ba sai ya haɗu ba? Sai ya haɗu, don kawai zai karanta jawabin gwamna ko jawabin shugaban kasa. Ina kuma ga wanda zai karanta maganan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yasa Imamu na Malik baya wasa da wannan. Abin da zai ƙara baku sha'awa, yana zaune yana karanta hadisi, ashe akwai kunama. Kun san rayuwar irin ta zamanin da ba wadatan abubuwa. Kunama ta dinga harbinsa, sai da ta harbe shi so 12. Yana karanta hadisi bai kai ƙarshe ba, kunama tana harbi, ya matse ta, tana ta harbi, sai da ta harbi so 12. Da ya gama hadisi ya ce a duba akwai wani ƙwaro a gurin nan ya cije ni. Aka duba ga kunama ce. Ya dube ta ya ce ya ke kunama, ke ce kike tsammanin za ki iya sa in yanke maganar manzon Allah sallama saboda zafin ki? Ba ke sa ba. To kun ji masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ana girmama magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yau mutum sai ka ce masa Annabi ya ce, sai ce maka wani mawani ya ce, ko Annabi ya ce, ce maka shi bai yadda ba. Muna karanta hadisi ko gezo ba ma yi, saboda saninmu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai da yawa. Abu na biyu, Shine ya kamata mu san bambanci tsakanin haƙoƙuwan Allah da na manzansa sallallahu alaihi wasallam. Musulmai da dama ba sa bambance tsakanin haƙƙin Allah da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya cakuɗe musu, sai ya cakuɗe musu. Wajibi na musulmi ya san wannan na Allah ne, wannan na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a rantsuwa da sunan shi. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari ya fito da shi. Manzo Allah ce ba duk wanda zai rantsuwa ya rantse da Allah shi kadai, ba a rantsewa da wani Allah. Yau ana yi ko ba a yi? Yau mutum yana da awar shi musulmi ne, amma sai ka ji ya ce maka ya rantse da Annabi Muhammad. Ni na sha ji da kunna. Sai ya ce maka ya rantse da Annabi Muhammad. Shi yanzu a nan gurinsa tsananin son manzon Allah ne sa ya ɗauko haƙƙin Allah sai ya bashi. Ba a ɗaukan haƙƙin Allah a ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ne mutum ba a yi. Ba a rage wa manzon Allah sama kuma daraja a kai shi matsayi na ƙasa, ba a ragewa. Ka bar shi a matsayin da Allah ya bar shi. Qul inna ma ana basharun mithlukum. Me bambancin? Yuha ilayya. A halitta ta manzon Allah sama ce halitta ce ta mutum kaman kowa. Yanda ka san kai mutum ne, kana da idanu biyu, da hanci, da baki, haƙora, kai shi ma halittar haka take. In baka taɓa ganin sa ba, wanda suka gan shi ai su sun more sun gan shi. Eh? Sun gan shi mutum ne, ba mala'ika ba ne, mutum ne sak, amma matsayinsa shi ana masa wahayi, mu ba. To kaga a sha ga bambanci. Za ka gane haka ko tsakanin mutane ai akwai bambanci, ko tsakanin mutane akwai bambanci. Akwai mutum ɗaya da mutum dubu suke masa hidima. Misali yanzu kamar shugaban ƙasa, ai mutum ne kamar mu ai. To amma matsayinsa cikin al'umma daidai muke da shi? Ba daidai muke da shi ba. Yanzu zan shiga masallacin nan sallar juma'a, ina jin sahu hudun nan da sance ku ja baya, ko ba ka ba ne? Amma mutum ne kamar ku ai, amma matsayin aka ce ba ɗaya ba ɗaya ba ne. To saboda haka a shi mutum ne, amma ya fi kowane ɗan adam matsayi. Sannan kuma ba a yin magiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da Allah, sai da Allah. Sai a bani don Allah don annabi. Wannan sai mun daɗe muna karatu ko? Eh? Musulmi sai ka sai muka dan Allah dan annabi. Har wanda ke tsammani yayi karatu ma sai ka samu a sha yanzu ba yi karatun ba. Dan Allah dan annabi. Wani gyaran ma sai ya wahala. In kace da mutum wannan ba daidai ba ne, sai ce kai ba ka son annabi. Kuma ya manta da cewa annabin ne ya ce kakka faɗa. Wannan haƙƙi ne na Allah ba nashi ba ne. Haƙƙi ne na Allah. Babu wanda ya san gaibu sai wa? Sai Allah. Amma yau mutane sun ɗauka annabi ya san gaibu. Shi sa Allah maɗaukaki subhanahu wataala ya ce ya faɗa da bakinsa, qul la ya'lamul ghaiba illa Allah, qul law kunta a'lamul ghaiba lastaktharu min alkhairi wa ma masani su. Ka faɗa da bakinka su ji, kai baka san gaibu ba. Haka Allah ya gama annabi nan. Manzo Allah ya faɗa mana ya ce bai san gaibu ba, amma sai muka ji mutum ya ce maka ina annabi ya san gaibu. Wannan ba soyayya bace ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ka ce za ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi, a'a, ba daidai ba ne. A hatta kai ga suna rantsuwa da Allah da manzansa, kuma annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallama ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Sai ka ji mutum ya ce maka na rantse da Allah da annabi. Yanzu an samu wanda suke rantsuwa da annabi ma kawai sun bar Allah ma, an bar Allah gaba ɗaya gefe ɗaya. To duk abin da ake don wa ake yi? Ai da don Allah ake yi. Da manzan Allah ɗin da mu gaba ɗaya neman fada muke a gurin Allah ai ko? Allah shine abin bauta, annabawa ba abin bauta ba ne. Sannan ba a rage matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai masu zuwa suna cewa ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya halice shi tun shekara dubbai da suka wuce a baya, amma an halice shi na matsayin tauraro, ya bauta ma Allah shekara 1000 a gabas, shekara 1000 a ina a yamma, shekara 1000 a kudu, shekara 1000 a arewa. Masu yin wannan suna ganin suna son annabi ne sallallahu alaihi. To sai ya daɗe yana bauta ma Allah, to amma Allah ya faɗi cewa ya yi shi tauraro. Me ya yi shi? Mutum. Ba san babarsa ba? Eh? Ba san baban shi ba? Ba san garin da aka haife shi ba? To me ka maganin tauraro? Da tauraro da mutum wa ya fi daraja? Wani yanzu kamar mai rikodin na kace Malam Yusuf da kai wannan gulab ne na silin na masallaci, yanzu sai ka dawo Yusuf ne rikodin, daraja ce ko na kasu ce? Akwai masu cewa annabi sallallahu alaihi wasallam tafiya yake da ƙafafu biyu kamar yadda tsuntsu yake tafiya a jere, ba ɗaya gaban gaba baya ba. Kaga ba san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. An baka taba ganin sa ba ma, wanda suka gan shi ba haka suka ce yake ba. Yanda ka san halittar mutum, shi ma mutum ne. Saboda haka soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi ibada ne. Baka cewa komai sai ka tuntubi shari'a, ya shari'a ta ce a yi. Abu na gaba shine wato ba a masa guluwi. Shi da kansa ya faɗi wannan. Guluwi shine a dinga kambama shi, ana ɗaukaka shi. A'a, wannan sai hana fahimtar mai abin da ya zo da shi. Wannan yana iya kaiwa ka aji a faɗa cikin sabon Allah. Shi na cin hadisin Imam Bukhari, manzo Allah ke cewa la tatruni kama atratin nasara ibn Maryam, qulu Abdullahi wa rasuluhu. Yace kokku dinga zuguguta ni, sai ku je ku fada hadarin da nasara suka fada akan dan Maryama. Annabi Isa alayhi salam da Allah aiko shi manzo, nasara da suka kambama shi, suka zuguguta shi, me suka ce? Suka ce dan Allah ne. Kun ga a garin soyayya sai suka je suka halaka. Sai ce to mu kar mu yi wannan, mu kira shi Abdullahi, bawan Allah, mu kira shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsananin abin da zaka faɗa kenan, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah bawan Allah ne. Allah ambace shi sau huɗu, ya kira shi a cikin Alkurani sau huɗu a matsayin shi bawan Allah. Ya ce yana jin daɗin wannan. Yasa yanzu ko ɗa ka haifa, sunan da ya fi daraja a cikin sunaye gaba ɗaya shine ka sa masa suna bawan Allah. Qul ud'ullaha Aw da Rahman. Ka sa ma ɗanka Abdullahi ko ka sa masa Abdurrahman. Abdullahi shine number one suna daga cikin sunaye gaba ɗaya. Idan ka tambaye ka duk sunan duniya wanne fi kowanne daraja na mutum, ka ce Abdullahi. Wanne ne number two? Ka ce Abdurrahman. Wanne ne number three? Sai sauransu, Abdu, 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 har da Abdulmumin ko? Mune number three ayi. Sannan sauran su biyu baya, saboda an danganta su da Allah, an danganta su ga bautar Allah, to ba suna mai darajar wannan. Ya bayan Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, Allah ka kare kabarina kada ya zama gunki abin bauta. Duk sanda ka je Madina, jikin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama za ka samu askarawa a gurin a tsaye saboda masu ziyara, don kare masu aikata shirka kar su yi shirka. Duk abin da yake shirka ne ba za su bari kai a gurin ba, sai dai kai gaisuwa ka wuce, kai gaisuwa ka wuce. Ba za ka je gurin ba ka samu ɗan sanda a tsaye a gurin ba. Kun ga addu'ar manzon Allah ko? Yace Allah kar ka bar kabarina a zo a yi shirka a kabarina, ko dare ko rana. Allah saka musu da alkhairi. Za ka samu ɗan sanda a gurin a tsaye, da ya ga alaman kana gire-gire za ka wata shirka, ya ce yalla yalla Hajj, yalla yalla, sai ka ɗauki yanka kai gaba. Amma ya ji kalo kana Allahumma salli ala Muhammad, sai ta ka an sama ma ya san kai ba mushriki ba ne, ba ka zo don ka bakanta manzon Allah rai ba ne, ka zo don ka faranta masa rai ne. Manzon Allah sama yana cewa la tasalu qabri idan, kar ku dinka cincirundo a jikin kabarina, ku yi mun salati a duk inda kuke, Allah na sanar da ni kun mun salati. Ko a ina kake a duniya kai ma annabi salati, Allah na sanar da shi. In ka samu dama kai ziyara, sai ka je kai gaisuwa, ka ce assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika Rasulallah. Maka gan kana gida ba za ka ce assalamu alaika Rasulallah ba ko? Sai dai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Nan gida salati ake yi, can kuma sallama ake yi. Saboda haka yana addu'a kar wani ya je shirka, Allah ya tsaye da shi a gaban sa ran tashin alkiyama, kamar da ma Annabi Isa alayhi salam. Annabi Isa ya kaga bai tsira akan wannan ba, Allah sai ya tsaye da shi. A anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah? Ya Isa, zo nan, kai ne kace mutanen ka su ɗauke ka da kai da babu kawa, wai kuma Allah ne? Subhanallah, Allah ne ban faɗa ba ko da kyar zai kwaci kansa. To wannan tuhumar ce annabi addu'a, ya ce Allah ka kare kabarina kada wani ya zo aikata shirka a gurin da za ka tsaye da ni a gaban Allah ka tume ni ran tashin alkiyama. To kun ga shi Allah ya taimake shi, ba mai zuwa masa shirka a gurin. In ka gana ko kowa da mutum a wannan gurin, kaka tausaya mar, so yake ɓaro manzon Allah aiki, mai so yake shirka. Su kuma askana sun tsaya masoya manzon Allah sassama, ba za su bari a masa shirka ba. Abu na gaba, za ku ga bana a daren 12 ga Rabiul Awwal da ake bikin daren Maulidi, da mutane suka ɗauka daren Maulidi, wanda suka je umara, ai kun ga wanda suka cika masallacin Madina ko? Eh? Wai suna maulidi, suna ɗaukan hotuna, suna wane ne, ana ƙoƙarin hana su sai suna yi, ana ƙoƙarin hana su sai sun yi. To saboda haka dama annabi ya faɗa, Ƙarshen duniya zai zo inda zanen kokowa da mutane akan suna so sai sun aikata shirka da biɗa a Madina. Kuma manzo Allah ya addu'a ta tsinuwa, duk mutumin da ya je aikata biɗa a Madina Allah ya tsine mara. Saboda haka duk abin da zaka yi a Madina in ka san biɗa ce, wallahi kar ka yi, tsinuwar manzo Allah za ta faɗa maka. Ka bari sai ka dawo nan gida. Yawwa, kana nesa da Madina ko ba muna nesa ba? To in ka dawo gida sai ka yi, ya ɗan fi maka dama dama. Amma ka je Madina ka aikata biɗa, inna lillahi ne dai raji'un, ta ɓaro ma kanka aiki. Na? A'a, za su daina ne? Wai yana duba musu dama dama ne. An ba za a daina biɗar ba, to da ka je kai a Madina gara ka dawo kai a nan, ya fi maka sauƙi ko? Haka ne? Da ka saba ma Allah a Makka da Madina gara ka zo ka saba ma Allah a gida, an ba za ka daina sabon ba. Allah shirye da mu. Abu na gaba shine yawaita yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba abun burgewa, Allah ya ce da kansa yana ma Annabi salati da kansa. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'ikunsa suna yi ma Annabi salati. Sai aka kira mu'mina aka ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi sallimu taslima. Tama kuma da yake salati din ibada ne, sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin masallaci a dan kishin gida haka, sai ma'aikin Allah, mun san yanda ake maka sallama, gashi kuma Allah ya ce a maka salati, ba mu san yanda za a yi ba. Ya tashi ya zauna, sai da jira wahayi, sai da jira wahayi. Sannan sai wahayi ya zo, ya ce Allahu ƙulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Haka Imam Bukhari ya rawaito. Kun ga sai da aka ce ga yanda za a yi. Wannan siga ta kai guda takwas, dukkan su salatin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba shine kai koyi da halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana so mu yi koyi da halaye. Duk duniya, duk ɗan adam da ka sani, tun da kan Annabi Adamu har ƙarshen duniya, ba mutum nagari irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa innaka la ala khuluqin azim. Kowa zai koyi kyawawan halaye ne daga gare shi. Hatta arna wanda ba musulmi ba sun shaida nagarta irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba Abu Lahab, babban Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin wanda ba su musulunta ba. Annabi yana wa'azi, shi kuma yana bin bayansa, yana ce duk na fi ku sanin yaron nan, kun san ɗana ne ko? To makaryaci ne, mahaukaci ne, kar ku saurare shi. Idan ya shiga cikin tanti ya samu Larabawa ya musu wa'azi, in ya fita shi kuma shiga daga baya, sai yaron nan ya zo muku ko? Ya shigo ko? Kun san ɗana ne ko? Kuma sa addu'a Allah ya warkar da shi. Hauka cewa yi abin da ya ga muku hauka ne, kan ku ɗauka. Amma bai taɓa juyowa ya ce da baffansa, baffa ba na jin daɗin abin da kake mun. Bai taɓa faɗa masa ba, bai taɓa faɗa masa ba. Saboda haka sai rabu da shi. Ku duba Ubay, Abdullahi bin Ubay a Madina, yanda ya ƙi jinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zama shine shugaban munafukai na duniya. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki rigarsa ya bashi, ma'anan mayafinsa, tunda su a wannan zamanin mayafi suke yi. Ya ɗauki mayafinsa ya bashi, don ya taɓa ganin ya ba ma baffansa Al-Abbas, ya bi masa kyautan tufafi, ya masa kyautan tufafi. Duk da ƙiyaye da yake manzan Allah sama bai hana masa alheri ba. Ce mutumin da ya dubi babbana ya ɗauki tufafi ya bashi, ni ma ya kamata masa kai a yi.
Kuma maƙiyi na fili ba za ka iya wannan? Eh, sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki mayafi ya bashi. Abdullahi ya gama shegantakarsa, duk abin da zai yi da zai zo mutuwa, ya sa ɗauko wannan mayafin a rufe shi a ciki, don ya san idan an masa likafani da wannan mayafin akwai ƙanshin manzan Allah sama a jiki, Allah ba zai mutum azaba ba. Idan aka tona kabari, annabi ko kafan sai sa a ciki haka aka sa ka a ciki, ba mala'ika ba zai maka azaba ba. Da zara an ji ƙanshin annabi a cikin kabari to ka tsira. Ballantana ɗauki mayafin jikinsa ya maka likafani da shi, ya ɗauka ya bashi, ya masa likafani, yana ganin ya tsira. Allah ya ce kar ka masa sallan gawa, ban yadda ba, dan ba zan gafarta mishi ba. Ba ka bashi riga ba, ko me ka bashi ba zan gafarta masa ba. Kun ga Allah ne ɗauki mataki a kansa, amma shi bai ɗauki mataki a kan shi ba. Bai taɓa juyawa ya rama ƙiyar da yake masa ba, amma Allah ne ya rama masa. Saboda haka duk da ya sa mayafin annabi sallallahu alaihi wasallama, amma bai hana wuta ta kona shi ba. Ɗan uwa masu girma, abu na ƙarshe shine wannan wata ana ta bikin maulidi kala kala, duk garin da ka tafi ana biki. To abu na farko shine shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce wa rafa'ana laka dhikrak, mun ɗaukaka ambatonka. Manzo Allah ya fi ƙarfin a manta da shi, a ce ga wani lokaci da ake tunawa da shi, tunawa da annabi ko sallallahu alaihi wasallam. Dama an manta da shi ne? Ba mantawa da shi. In dai mutum musulmi ne na gaskiya, duk motsin da zai yi sai ya tuna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayi ce ka tashi in tashi za ka yi, yayi ce ka zauna in zama za ka yi, yayi ce ka ci abinci in ci za ka yi, yayi ce ka sha ruwa in sha za ka yi, yayi ce ka yi magana, yayi ce ka shiga mota, yayi ce ka yi tafiya, in ka ga dutse a cikin daji, Zuma Rock, ko yayi ce ka yi addu'a, ta yaushe ka manta da shi? Ba ka manta da shi ba yi. Farfa'ana laka dhikrak. An ka zo ka ce yanzu za ka yi biki kana tunawa da shi, to daman baka bin umarninsa kenan, ka manta da shi kenan. Saboda haka wannan watan tabbas shi ne watan da aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma tabbas an haife shi a ranar Litinin, amma date ɗin shi ne ba a sani ba, nawa ne ga wata shi ne ba wanda ya sani, kame-kame kawai ake yi. Wasu sai 9 ga wata ne, wasu sai 12 ga wata ne, sai abin nan 11 ga wata ne. Akwai saɓani da yawa akan kwanakin, amma mafi yawancin mutane sun ɗauka 12 ga wata ne watan da aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka suna biki a ranar 12 ga wata domin tunawa da fiyayen halitta sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma masu tarihi sun bayar da tarihi akan cewa irin ranar da aka haife shi ya rasa irin ranar da ya rasu. To za ka yi bikin haihuwarsa da mutuwarsa fa. Shi sa waɗansu suka kasu kashi biyu. Akwai wanda suke bikin alhinin rabuwa da shi, a ranar maulidi su kuka suke yi ranar manzo Allah ya mutu ya bar duniya. Wasu kuma suna murna suna cin abinci ranar da manzo Allah ya zo duniya. To kai wanne za ka yi? Bakin cikin mutuwarsa ko farin cikin haihuwarsa? To shi ne malamai suka ce duk abin da za ka yi na maganar biki, na farko dai kar ka ɗauka abu ne wanda za ka samu lada, don addini bai ce ga abin da za a yi ba. Haka ne? Addini bai ce ga abin da za a yi ba. Ko akwai ya faɗa? Ba faɗa ba. To duk abin da ba addini bai ce ga yadda za a yi ba kuwa akwai lada a ciki? Suka ce to kar a yi, kar ka yi tsammanin lada, ba maganar lada a ciki.
Ba biki za ka yi ba, to ka yi biki na murna ko na bakin ciki, to ka yi shi kenan. Amma suka ce idan bikin da za ka yi ya yi kama da bikin idi, to wannan ya zama bid'a. Idan za a yi ɗinki, a sanya tufafi, a dafa abinci, a yi walima, ya yi kama da idi ko bai ba? To wannan duk wanda ya wannan ya zama bid'a. Irinsa ne muke a Najeriya ko? A wahal da ma iyaye islamiyoyi da wannan halin da ake ciki na rayuwa, a ce sai an yi ma yarinya ɗinki, sai an wa yaro ɗinki, za a fita bikin maulidi. To wannan bid'a ne, qat'an bid'a ne. Ya jawo ya kama da bikin sallah, kuma ana kashe kuɗi. Sannan kuma za ga ana fitsara da dama a irin wajen wannan bikin, tsakanin cakuɗa maza da mata da sunan bikin maulidi, da sunan zagayen maulidi. Na ga wata yarinya ma da aka ɗora a social media, yar Zaria, wai ta ga manzon Allah sama ya zo akan doki, shi ma yana zagayen maulidi a Zaria. Ina yin Zaria? Annabi ya zo garin, annabi ya zo garin, wai shi ma ya hau doki yana zagaye maulidi. Da Allah mai hankali zai da wannan? Kun ga abin ya fara nisa kenan. Kun ga bidiyar ta fara lalacewa. Daman ga fitsarar da ake maza da mata. Saboda haka yan uwa, ba wani biki da aka tanada saboda maulidi. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ake so mu yi a gare shi shine mu masa biyayya. Duk abin da ya ce mu yi, yayin gaya mana don ya taimake mu ne, abin zai taimake mu mu samu aljanna. Duk abin da ya ce mu bari, ya ce mu bari ne saboda Allah baya so, kar mu yi Allah ya mana azaba. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ga mun kiyaye. Allah ya ƙara ma annabi daraja, Allah ya ƙara ɗaukaka addinin musulunci da musulmai.